Kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma ya tsakuro masu kallon damben. To masu kallon mu, alkawari ya cika, da mu muku alkawarin yau wato Asabar wanda ya daidai da 23 ga watan 12 za mu kawo muku Ebola Doki a wannan zaure namu, kuma gashi masu kallo mun cika muku alkawari. Na san za ku yarda da mu a lokacin da muka yi muku bayani cewa za mu kawo Ebola a wannan zaure a wannan rana, dan Ebola ya yi mana voice cewa zai shigo Marabak, za mu zo mu karambata da shi da 'yan jarida. To ga Ebola ga 'yan jarida ya zo, za mu yi karambata da shi, mu je mai Ebola da me ya zo. Da mun ce Ebola zai zo ya tada tuba a ajin yaransa, babban yaransa, wato Rabe kenan, wanda ake kira Rabe Bahagon Ebola. A Ebola Doki, barkan ka shigowa wannan zaure.
To barkar ku kuma da fatan na same ku lafiya.
To Ebola, mun wa mutane alkawari da mun cewa za ka shigo wannan gari na Maraban Nyanya ajin babban yaronka Rabe Bahagon Ebola. Rabe Bahagon Ebola dai kowa san yaro ne mai biyayya da ladabi da yi wa kowa da'a, kuma hakan ce ta sa Ebola ka taso tattaki tun daga gari ya gari Kano ko Katsina ko Lagos ka taho ajin Rabe nan garin Maraban Nyanya. To Doki, kafin mu shiga wannan tattauna ka'in da na'in, da me ka zo tukunna?
Eh to gaskiya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin in ce komai zan gode Allah kuma in yaba annabi. Sakamako kuma sai na faɗi sunana, real name ɗina, kafin in zo in faɗi nickname ɗina. Sunana Abdulrazak Ahmad Ibrahim. Inkiya na dabba kuma ana ce min Ebola Doki na Dogon Auta. Shine.
To Abdulrazak, ga ka shigo Maraba. Na san duniya ta san waye Ebola. Ko mutum baya kallon dambe zai kalli, zai san waye Ebola in yana kallon YouTube ko Facebook ko Instagram ko Twitter ko abin da ya kamata haka, abin da ya shafi social media. To zan so in ji Doki, wai wani alkawari ya zo da 'yan Maraba, ko kuma in ce mutanen ma duniya masu kallon Ebola, supporters na Ebola a wannan rana?
To abin da na zo ma da 'yan Maraba da shi gaskiya, I was surprise them. Abin da nake nufi da I was surprise them, an ba su mamaki. Yauwa, to ni Abdulrazak Ahmad Ibrahim inkiya Ebola Doki na Dogon Auta. Eh to gobe Lahadi ake ajin yaro na Rabe Bahagon Ebola. Shi kuma Rabe Bahagon Ebola da kuka ji ana Rabe Bahagon Ebola, Rabe cousin brother na ne kuma ƙanina ne. Saboda haka gaskiya astaghfirullah aliyul azim, in a Saudiya nake insha Allah sai na hau jirgi na taho garin Maraba hanyar ya na zo in halarci wurin wannan bikin. To kuma 'yan kallo, albishirinku, ni da nake cewa na dawo dambe, na dawo dambe. Dama da na fara dambe ban yi shawara da kowa zan fara ba. Ko ba haka ba? Kuma da na zo zan daina dambe ban ce ma kowa mai bani dala, mai bani sisi, mai bani taro, mai zagi na, mai mun addu'a, ba wanda na taɓa ce ma zan bar dambe. Eh kaga ai ba wanda ya sa ni, ba kuma wanda ya hana ni. Kuma da nake cewa zan dawo dambe ban yi shawara da kowa ba akan cewa zan dawo dambe ko ba zan dawo ba. Yanzu dai gashi dai na sauka garin Maraba ko, amma in ka lura za ka ga hannuna I'm under treatment, ko ba haka ba? Amma to a haka ma in dai na ya ɓaci gaskiya gobe ina sa ran zan buge mutum uku ma.
To ai Ebola an ga kai ba hagu ne, kuma an ga a Katsina ka ɗaura dama.
Ni ba hagu ne. A hagu na ɗaure.
To shi ne Hagu ka ɗaure?
Eh mana, ai hagun lafiya lau take.
To
Kamfanin Dangoten ba abin da ta same ta.
Oke, hagun mutanen lafiya lau kenan.
Kamfanin Dangoten lafiya lau take.
To wato mutane suna ganin cewa Ebola zai tada tuba. Ganin cewa Doki a Katsina ma an ganka har wata kaza ka ɗauka ka yanka. Wai wani ƙarin haske zaka yi akan wannan mutum kaza da ka yanka ne?
Wannan kaza, wannan kaza in na yanka ta, in na wurga ta nan gefen, na wurga can kan can gefen, to in na koma ɗaki zuwa take a ƙunshi a gashe in cinye ta.
Eh.
Wannan sirri ne nawa ba sai na bayyana ba.
To misali Ebola, na san kamar yadda na faɗa ajin yaronka ne ka zo, kuma duniya tana ta cewa kudu fa ta mutu murus. Tunda Ebola ya ikirarin ya bar kudu, ya bar dambe, ba ya bar kudu ba kai, ya bar dambe, sai kudu ta suma, kuma har yanzu kudu bata farfaɗo da wannan sumar ba. Ma'abota kallon dambe ɓangaren kudu da Jamus da su Gurmaɗa suna ganin idan Ebola ya dawo dambe to fa dambe ta dawo. To kuma kullum ana sa tsammanin Ebola zai dawo dambe, zai dawo dambe, zai dawo dambe. To amma har yanzu ba a ji daga bakin Ebola cewa eh zai dawo damben ba, dan an ga wani bayanin ka a jihar Kano cewa To fa za ka dawo dambe, za ka zo ka share wa Kudawa hawayen da ya daɗe na zuba a bakin a idonsu.
To, abin da zan ce ma mai girma Malam Aliyu, as you see me like that, I never give up. I never give up. I still get mine. Ko ba haka ba? Insha Allahu abin da na saba yi ma ɓangaren kudu da ɗawainiya da nake bayarwa da lafiya na da kuɗina da jini na da rayuwa na, zan ci gaba da ba su. Dan ni ko Ojukwu bai kai ni kudu ba. Kuma ni ina sa ran ina ma roƙon Allah in na mutu Ubangiji Allah ka tashe ni a kudu. Yauwa, to kasancewa ni kudu ita ce a raina.
Gaskiya ne. To Ebola, wannan ikirari da ake ta yi cewa Ebola zai dawo dambe, kamar yadda aka ji bayaninka akan wannan batu, wai haka yake ko kuma dai shaci faɗi ne dai na yanar gizo?
A'a, kana ji? Ni zan dawo dambe. Amma gaskiya gaskiya dan lada ake sallah. Ni gaskiya in dai ba a zo an ɗan bani wata ɗan abin da zan je in ga na buɗe wani sana'ar da zan ringa yi ba. To gaskiya zan ci gaba da kallon 'yan uwana ina musu addu'a.
Eh, kana yi musu
Amma tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, ko dan banda nake cewa zan dawo jari nake nema. Yauwa, ni ba na bari kaina ya murfi, ko ba haka ba?
To yanzu Ebola, misali yanzu kai kwanaki can, ko in ce ya kai shekara 1, mun tattauna da kai a jihar Kano. Ka ce idan ka samu aƙalla naira miliyan 4, aka ƙirƙiro naira miliyan 4 aka baka, za ka dawo dambe. Yadda ake ganin kuɗin nan ta yi ramai ramai, kuma ana ganin cewa a yanzu ɗin har yanzu ƙarfin Ebola bai ƙare ba. Yanzu idan miliyan 4n ta sauka a aljihun Ebola, Ebola zai dawo damben nan ko kuma dai a'a?
To, assalamu alaikum. Ai Aliyu, in ka lura da lokacin ina yi, wallahi tallahi in akwai 100,000 a jikina da daddare, na kashe ta na ma 'yan uwa hidima saboda na san gobe zan samu. To amma rayuwa ta canza. Ya zama Aliyu, 2,000 fa daga safe zuwa dare tana isa na in yi rayuwa na. To ni wannan miliyan 4n ma na yi na ɗan musu discount ya dawo miliyan 2. Ta ishe ni in yi sana'a.
Yanzu ko miliyan 5
Ko miliyan 2 aka ba ta ishe ni in yi sana'a.
Yanzu kana ganin miliyan 2 ta sauka a aljihun Ebola zai dawo dambe?
Wallahi tallahi. Zan dawo dambe mana, ta ishe ni in yi sana'a. Kawai dama so nake in ga na ɗan kafa wani abu da nake yi. Ina da jarin, ba wai ba ni da jarin ba. Sakamakon ni kwanan san dai kowa ce shi ne ba shi ba ne. Eh, nobody about mistake but nobody is perfect, ko ba haka ba? No condition is permanent. Yawwa, ni na tara jari na lokacin da zan bar dambe.
Gaskiya ne.
Eh, ya ishe ni in yi rayuwa na, in yi kasuwanci. To sai kuma Allah ya kawo min wani jarrabawa. Jarrabawa nan mene? Sakamakon ni tsakani da Allah ba wai ina proudin ba. Ni gaskiya ina ɗaya daga cikin mai biyayya ma iyaye. Kuma Allah ya kawo ya saukar ma mahaifina rashin lafiya. To da wa'annan dukiyar nawa da na ajiye nake ta tunanin zan yi sana'a da su, nake ta jinyar mahaifina, nake ta jinyar mahaifina har kuɗi suka ƙare. Jinya ya dawo gida. Gidan nawa, gidana da na gina da sana'an dambe, gidana da na gina, gidan na dawo da mahaifina. A nan na ci gaba da jinyar shi har Allah ya ɗauki rayuwar shi.
Allah ya gafarta masa.
To bayan Allah ya ɗauki rayuwar shi ni ma na zan samu matsalan hannun nan. To ka ji abin da ya jawo wannan jarin ya lalace.
Haka ne.
Yawwa.
Ebola, akwai masu gidajenka irin su Alhaji Tanko Daraktan Magina, irin su Sarki Ɗan Isa, irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa. Kai kada in cika masu kallo da surutu. Na san yauwa na gama kira.
Case close, case close, ka gama kira, ka gama kira, ka gama kira.
Yanzu misali su waɗannan bayin Allah hawayensu na zuba Ebola. Idan yanzu aka wani ya ɗauko wannan naira miliyan 2, tunda ka yi discount yanzu, ya ɗauko wannan naira miliyan 2 ya zo ya danƙa maka. Kana ganin Ebola ba wala-wala ba ne ba ka ci gaba da damben nan?
Wallahi tallahi ba ma zan riƙe miliyan 2 ba na yi dambe ya gani.
Eh.
Garan a wai ka tabbata cewa da gaske ne. Miliyan 2 ma ni ba zan riƙe ta ba ma he ma na yi dambe yau, na yi gobe, na yi jibi, sati ɗaya ina yi kafin a ban su.
Eh. Eh.
Yawwa.
Yanzu Ebola, akwai yara ƙanana wanda suke tashen dambe.
Eh. Eh.
Na san Ebola tun farko baya son raini. Yanzu yadda ka zo Maraban nan akwai yara ƙanana wanda suke ganin yanzu ka ci mutuncin masu gidajensu, ka hau masu gidajensu, ka sumar da masu gidajensu, wanda suna ganin cewa suna da fushin Ebola Doki.
Eh. Eh.
Yanzu idan gobe wani ya zo ya dafa ƙirjin Ebola ya ce Ebola tuɓe, ya kake ganin za a ƙare?
Eh. Kai, na ji daɗin maganar nan da kawai. Na ji daɗin tambayar nan. Kai, I'm thank God, I'm thank God, I'm very happy.
Eh. Eh.
Kana ji na, Aliyu, ni yaro ka ce ko?
Eh. Eh.
To ni yanzu na siye, 20 2024 Bilal ba?
Mm. Eh.
To next year 2024 1st February shine na cika shekara 29. I'm 29 years.
Da haihuwa.
To a gaya mun yaro, ni fa yaro ne, ni dan ya jagal jiki ne kawai Allah ya bani. Dogon auta fa ba ni nake bin shi ba, akwai mace kafin ni. To ni fa yaro ne, shekara na 29, a gaya mun yarinta ko kuma ganganci ko kuma sabon jini ko me. Awa Aliyu, wallahi Allah in na riƙe ka ba za ka ƙwace ba.
Yanzu a goben kana ga in yaro ya zo dafe ka za ka karɓa?
A sai na ga wayannan kuɗin a Aliyu ba zai yi ba.
To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, Abdulrazak Ebola da muke tattaunawa da shi a wannan zaure namu na mu tattauna, kuma kamar yadda kuka gani ya zo ajan babban yaronsa ne Rabe, wanda ake kira Rabe Bahagon Ebola. Kuma na san kamar yadda muka muku alƙawari za mu kawo Ebola a wannan zaure, gashi mun cika muku alƙawari a wannan rana. Na san Abdulrazak Ebola kana da wani bayani wanda kila ban tambaye ka ba, kila kana son ka samu wannan dama ka faɗe ta wanda ban tambaye ka ba kafin ni in zo tambaya ta ta ƙarshe. Me kake so ka faɗa wanda ni na manta ban tambaye ka ba?
Wallahi dama wannan firan ba zai ƙare ba sai na faɗa, gwara ma da Allah ya saka faɗa. To wannan ikirari ne zan yi, kuma shawara ne zan bayar akan mu 'yan dambe, kuma zan ba da shawara ne akan ƙungiyoyin dambe. Abin da zan faɗa na ɗaya, baya Najeriya na ga wani fira da kai ɗan Aliyu ɗan Shago akan cewa ɗan Liti ya riƙe mishi salarin shi wata almost Kuɗin festival.
Na festival.
Eh, ai ba kuɗin festival ba ne, tunda ba wai tunda an mai award. Kawai ɗan allowance ne wanda bai ji ba almost 2 months or 3 months, ko ba haka ba? To abin da nake so in faɗa akan shi cewa shi ɗan Aliyu kan shi ya kulle. Me yasa na ce kan shi ya kulle? Shi ɗan Liti soyayya ne yasa ya ɗauko shi ya kawo shi Sport Council.
Haka ne, gaskiya.
Eh, soyayya ne yasa ya ɗauko shi ya kawo shi Sport Council. Da ya kawo shi Sport Council, ba ɗan Liti ya ba shi takarda ba ya karanta ya gani ya ce ya yarda kafin ya yi signature ya sa hannu ya yarda zai yi aiki. Ba kuma ɗan Liti ba ne end of the month wanda yake tura mai kuɗi cikin account ko ba haka ba?
Daga banki.
Yawwa, kaga in ni ne ba zan yi magana akan ɗan Liti ba. Zan kwashi jikina ne tunda na san Sport Council ɗin nan, na san sakatare, na san manaja, na san director.
Kuma ya san bankin da ake
Ya san kuma bankin da ake biyan sa. Me amfanin statement of account? To in na tafi Sport Council ɗin, na je na samu wa'annan da ka ga na lissafa ma, zan je in ce to salamu alaikum, in yi musu gaisuwa, in girmama su, in ce na zo ne ina ɗan ƙorafi kuma ina da magana, za su saurare saboda masu hankali ne kuma manyan mutane ne.
Gaskiya ne.
In suka ce me ne magana na, sai in ce almost 2 months or 3 months I cannot receive my alert. Ba na ganin salary na. To za su iya ce mai je ka kawo statement of account ko a ga ina ne daga matsalan yake, daga matsalan yake. Kaga bai kamata a ce ya ce ɗan Liti ya hana shi, ya hana a biya shi kuɗin allowance ɗin shi ba, ko ba haka ba? Na ɗaya bai kamata ma ya faɗa haka ba, sai dai ya ma ɗan Liti godiya, ya mai godiya ko da yaushe, in ma ya sallah ya sa shi a addu'a, saboda ɗan Liti ya ɗauko shi ne ya sa shi a hanyar ƙaruwa. Da yake shi ɗan Liti coach ne, kuma shi ma coach ɗin ne biyan shi ake yi, sai aka ce ya samo 'yan wasa. Ka san nauyin festival 55, 65, 75, 85, 100 category.
100, Shine ƙarshen nauyi.
Ko ba haka ba? Yawwa, ƙarshen nauyi. Yanzu zan yi misali a kaina. Ni ai na yi ma Kano wasa a National Sport Festival, a Sport Council under Kano State. Na buga nauyin 100 category, kuma da na fara zuwa, kai shaida ne, a Abuja gold na kawo ma Kano.
Haka ne, gaskiya.
Na je Government House, Ganduje mun award. Muka tafi Iddo, na kawo ma garin Kano brass.
State, brass.
Bronze in ka kawo 200,000 za a baka. 200,000 nan ba a bani ba. Ban je na yi ƙorafi ba, ban je na ce ɗan Liti kaza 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 ba, ko ba haka ba? Kuma ai ban yi zo ko social media na yi magana na wani ɓatanci ba, ko kuma in ce an daƙile na, an yi me, an yi me. Na san ya sani a harkan karuwa almost 4 years ina jin albashi naira 40,000 40 40 A wata.
A wata.
Kaga almost 4 years, shekara 4 ina samun wani albashin. A kawo kowannen zan ma ɗan Liti godiya.
Haka ne.
In nayi sallah, in na manta shi a addu'a ma, in na fita masallaci ya kamata in dawo in ƙara addu'a in sa shi a ciki.
Misali Abdulrazak Ebola, na san wannan batu ne wanda ya ja hankali. Amma in ka saurari bayanin ɗan Aliyu, ya ce ya kirawo shi ɗan Liti akan wannan batu nasa. Ɗan Liti ya ce za a gyara, ya sake kiransa ya ce za a gyara, ya sake, kamar yadda shi ɗan Aliyu ɗan Shago yake faɗa, ya kira ɗan Liti sau uku yana cewa za a gyara. To da ya ga ba a gyara ɗin ba, Sai da ƙarshe da ya ƙara kiran Ali sai zama ba a ɗaga masa waya. Kana ganin kamar shi wannan ba zai zama hujja ga shi Aliyu Ɗan Shago cewa tunda ya kira da ƙarshe kuma an zo da ƙarshe ba a ɗaga masa waya ba, zai zama ƙila hujja a gare shi?
To abin da nake so in gaya ma, ɗan ƙara buɗe ma kai ma. Eh, aikin ka ne, amma zan ɗan ƙara buɗe ma kai ma akan abu. Kai ka tambaye shi ya ce ma ya kira shi.